Amince da marigayi Chief MKO Abiola a matsayin tsohon shugaban Najeriya a hukumance. Majalisar Dattawa kuwa ta gabatar da ladabtarwa. Ake tare ko ƙasar Denmark ta sanar da hana amfani da wayoyin hannu na zamani a makarantun ƙasar. To sauraro, assalamu alaikum, barkamu da yammacin wannan rana tare da fatan an yi ne cikin koshin lafiya. Sannan mu da sake kasancewa cikin labaran ƙasa da ƙetare na wannan rana ta Talata daga watan Sha'ban shekara 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 25 ga watan shekarar 2025 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar da aka tsara. Suna na Nura Haruna Mudi. Kirtar Abia ta Arewa, Sanata Orji Uzor Kalu ya buƙaci tsohon shugaban ƙasa na mulkin soja Ibrahim Badamasi Babangida da ya bayyana sunayen waɗanda suka ɗauki alhakin ranar 12 ga watan Yuni na shekarar 1993. A cikin wani rubutu da ya kaddamar a makon jiya, Babangida ya amince da cewa MKO Abiola shi ne lashe zaɓe da aka gudanar shekaru 32 da suka gabata. Sai dai kuma Kanu ya buƙaci cewar shi da ya buga littafin na biyu wanda zai magance tambayoyi da ba amsa ba, ya bayyana cewar ya kamata ya amsa su dangane da batun soke zaɓen. A gefe guda kuwa, Sanata Orji Uzor Kalu ya buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da marigayi Chief MKO Abiola a matsayin ɗaya daga cikin tsofaffin shugabannin Najeriya a hukumance. Sanatan mai wakiltar Abia ta Arewa ya buƙaci a sanya hoton Abiola tare da waɗansu tsofaffin shugabannin Najeriya a fadar shugaban ƙasa. Da yake zantawa da manema labarai gabanin fara zaman majalisar a ta dattawa a wannan rana ta Talata, Sanata Kalu ya ce tabbas Abiola ya lashe zaɓen, ya kuma buƙaci a tabbatar da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ayyana shi a matsayin shugaban ƙasa bayan mutuwarsa. Majalisar Dattawa ta gabatar da Sanata Natasha Akpoti ga kwamitin kula da harkokin da'a da sauraron korafe-korafen jama'a domin duba tare da ladabtarwa. A wata matsaya dai ta bai ɗaya, majalisar dattawan ta yanke shawarar miƙa sanatar ta Kogi ta Tsakiya ga kwamitin ta biyo bayan wata takaddama da ta ɓarke a zauren majalisar a makon da ya gabata. Shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio, wanda ya jagoranci zaman majalisar, ya buƙaci kwamitin da kuma shugaban kwamitin Sanata Neda Emeto da yake jagoranta kan ya gudanar da bincike, sannan kuma a gabatar da rahoto nan da makonni 2 akan sakamakon binciken. An da cimma wannan matsaya biyo bayan kaɗa ƙuri'a ta bai ɗaya bayan da majalisar ta duba cece kucin da suka faru tsakanin Sanata Natasha Akpoti da kuma shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio a makon da ya gabata, wadda aka yi takaddama kan batun sauya wurin zama. Wata babbar kotun tarayya da ke zaman tacen Legas ta bayar da umarni da a tsere waɗansu ma'aikatan majalisar dokokin jihar Legas guda uku a hannun jami'an tsaro na jihar ta Legas bisa zargin su da cin zarafin jami'anta. 'Yan majalisar guda uku da suka haɗar da Ibrahim Olaruwaju da kuma Adeto Adekunle har ma da Fatima Adetola an umarci da su ci gaba da kasancewa hannun hukumar tsaro ta farin kaya DSS har sai an gurfanar da su a gaban shari'a. Mai shari'a Daniel Osoguwar shine ya bayar da umarnin a wannan rana, inda ya bayyana cewa yana buƙatar a sake duba akan tuhume-tuhume kafin a sake tabbatar da shigar da ƙara a gaban kotun. A cikin kunshin ƙarar da da hukumar DSS ta shigar a ranar Talatar nan, ta zargi mutanen guda uku tare da waɗansu da ba a san ko su wane ne ba da suka haɗa da haɗa baki wajen cin zarafin jami'an tsaro a jihar yayin da suke gudanar da ayyukansu da kundin tsarin mulki ya tanada. To a fagen ilimi kuwa, gwamnatin jihar Kano ta amince da ranar Juma'a mai zuwa 28 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 a matsayin ranar hutun zangon karatu na biyu ga makarantun firamare da sakandare na kwana da je kaka dawo a faɗin jihar. Saboda haka aka umarci iyaye da masu kula da ɗaliban a makarantun kwana da su kwaso 'ya'yansu daga safiyar Juma'ar mai zuwa. Hakan na ƙunshi a cikin wata sanarwa da aka fitar ta hannun daraktan wayar da kan jama'a na ma'aikatar ilimi Balarabe Kero, inda ya kira ga dukkanin ɗaliban makarantun kwana da za su koma makarantun a ranar Lahadi 6 ga watan Afrilu na wannan shekara, yayin da ɗaliban jikaka dawo za su koma makarantar a ranar Litinin 7 ga watan Afrilun bana.
Gamayyar ƙungiyoyin matuƙa baburan adaidaita sahu a jihar Kano sun buƙaci gwamnatin jihar ta Kano ƙarƙashin jagorancin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf akan ta samar musu da makarantar da za a riƙa ba su horo tare da wato sakatariya da za ta zama ofishin ƙungiyar. Sabon shugaban ƙungiyar matuƙa baburan na adaidaita sahu da mamallakansa, Comrade Nazib BK Gidan Kuɗi, shine ya bayyana wannan roƙo a wata ganawa da wakilin Bashir Faruk Birnin Iya jim kaɗan bayan da ya sha rantsuwar kama aiki, wanda ya bayyana cewa ƙungiyoyin wato na matuƙa baburan adaidaita sahu guda 24 ne suka haɗe a wuri guda domin samar da ci gaba a sana'ar. Nazifi BK dai Gidan Kuɗi ya bayyana cewa babban abin da suka sa a gaba shine tsaftace sana'ar daga ayyukan ɓata gari, kamar yadda masu wato kamar ayyukan masu kwacen waya da makamantansu, inda ya ƙara da cewa yanzu haka dai sun samar da waɗansu ƙananan ofisoshi domin tantance direbobin wato adaidaita sahu da suke sassa daban-daban na jihar Kano, wanda hakan zai taimaka wajen tabbatar da ganin an tsaftace sana'ar.
Muke roƙon gwamnatin jihar Kano da a samun mana da wata makaranta sukutun da guda wadda zai zama ana koyar da al'amuran a daidaita sauyin da dan a daidaita sahu zai koyi mu'amala da shi kansa tukin, ya karɓi satifiket a ƙarshe domin ya zama ingantaccen mutum. Ta sama mana fili mai gina sakteriya mallakin matuƙa baburan a daidaita sahu a jihar Kano. Mun ƙirƙiri 'yan agaji wanda za su ringa saka ido da tabbatar cewa kowa ya samu wannan namba da za mu fara aiki da ita nan ba da dadewa ba, domin za ta taimaka mana wurin magance waɗannan matsalolin tsaro da kwace-kwacen wayoyi da ake samu. Mu samu hanya na kakkaɓe su irin waɗannan ɓata garin da suke a cikin wannan sana'a ta mu.
To Nazifi BK Gidan Kuɗi kenan lokacin da yake zantawa da wakilin Bashir Faruk Birnin ya jim kaɗan bayan shan rantsuwar kama aiki. A nan kuwa gwamnatin jihar Anambra ta bayyana ƙudurin aniyar magance matsalar rashin tsaro a cikin iyakokinta bisa tanadin doka. Babban mai ba da shawara na musamman kuma wato kakakin ofishin hulɗa da jama'a na jihar Anambra da ke jihar Lagos mai suna Leo Chidoka shi ne ya bayyana cewa jami'an sintiri na jihar da aka kira za su tabbatar da ganin sun bayar da tallafin da ake buƙata wajen tabbatar da ganin an tsare dukkanin wasu haƙoƙi da suka shafi tabbatar da doka da oda. Ya ce kuma za a mika waɗanda ake zargi da aikata laifi ga 'yan sanda domin ɗaukar matakai na gaba. Ya kuma bayyana hakan ne a yau ɗin nan yayin da yake magana a kan bacewar waɗansu mutane guda biyu daga hannun jami'an 'yan sanda, inda ya bayyana cewa al'amarin tsaro na ƙarƙashin ikon gwamnatin tarayya. Da yake jawabi wajen ƙaddamar da shirin na tabbatar da tsaro mai taken Homeland, wato ya tabbatar da buƙatar al'ummar jihar ta Anambra a gida da kuma jihar Lagos da su zuba jari a jihar domin bunƙasa tattalin arziki da samar da ayyukan yi. Wata gobara ta ƙone waɗansu shaguna a kasuwar Ladipo a safiyar wannan rana, inda ta lalata kayayyaki na miliyoyin naira. Babban sakatare na hukumar ba da agajin gaggawa a jihar Lagos, Dr. Olufemi Oke Sonoye, shi ne tabbatar da hakan wata sanarwa da aka raba manema labarai a yau Talata. Oke Sonoye Tomi dai ya bayyana cewa babu wani rahoto da aka samu na samun rauni ko asarar rai a sakamakon afkuwar al'amarin. Uwar gidan shugaban Najeriya, Sanata Oluremi Tinubu, ta kaddamar da shirin yaƙi da cutar sida a faɗin ƙasar nan da nufin rage sababbin masu kamuwa da cutar ta mai karya garkuwar jiki a tsakanin mata da suka kai shekarun haihuwa da kuma wato da suka kai shekarun kenan da kuma yaduwar cutar a sassa daban-daban na ƙasar nan, har ma da batun ɗaukar cutar tsakanin wato a jikin iyaye mata masu ɗauke da juna biyu ga jariransu. Da take jawabi wajen taron kaddamar da shirin a jihar Kaduna, shugabar ƙungiyar matan shugabannin ƙasashen Afirka a shiyar arewa ta yamma, Mrs. Tinubu, ta jaddada muhimmancin da ke akwai akan shirin, inda ta bayyana cewar Najeriya ta fi kowace ƙasa yawan masu kamuwa da cutar mai karya garkuwar jiki a yankin kudu da hamadar Sahara. A cewar ta dai, gangamin na neman tabbatar da cewa dukkanin yaro da aka haifa da cuta mai karya garkuwar jikin ya samu kulawa da ake buƙata da kuma tallafin da ya kamata domin tabbatar da ganin an samar da ci gaba mai ɗorewa.
Mai baiwa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu shawara akan harkokin yada labarai Bayo Onanuga ya ce tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufai yana jin zafi na cire shi a lokacin da Bola Tinubu ya naɗa shi a kunshin ministocinsa. Idan har za a iya tunawa da tun da farko shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ne ya zaɓi El-Rufai a matsayin ɗaya daga cikin ministoci da majalisar dokoki ta ƙasa za ta tantance, har ma aka miƙa sunansa, amma kuma daga ƙarshe majalisar dattawa ta ki tantance El-Rufa'in. A wata zantawa da El-Rufa'in tsohon gwamnan jihar Kaduna yayi da gidan talabijin na Arise, ya yi kirarin cewa ba majalisar dattawa ba ce ta ki amincewa da shi a matsayin ministan Najeriya, illa dai shugaban kasa Bola Tinubu ne ya ga wato ya ga wato shugaban kasa Bola Tinubu ne ya janye sunan nasa a bisa wani dalili da bai sani ba. Sai dai da yake mai da martani a wani wato da yake mai da martani a wannan rana, Onanuga ya bayyana cewa duk da cewa El-Rufa'in ya yi aiki tukuru domin ganin Bola Tinubu ya zama shugaban kasa, amma lokaci yayi da ya kamata a mayar da wukar cikin kube. Shugaban kwamitin majalisar dattawa mai kula da harkokin kuɗi, Sanata Sani Musa, ya bayar da tabbacin cewa ci gaba da sauraron ra'ayin jama'a kan ƙudurorin sake haraji a Najeriya guda huɗu tsari ne da ya hada da samar da dokoki masu inganci da nagarta da za su taimaka wajen samar da ci gaban Najeriya. Da yake jawabi a yau ɗin nan a wata zantawa da aka yi da shi gabanin zaman da aka gudanar a ranar, wato bayan zaman da aka gudanar ranar Litinin, Sanata Musa ya jaddada cewar an baiwa dukkanin waɗanda suka halarci taron domin damar su gabatar da ra'ayoyinsu, ciki har da masu ra'ayoyi daban-daban. Ya jaddada ƙudurin wato kwamitin na yin la'akari da dukkanin wani abu da aka gabatar kafin a kammala tabbatar da dokar. Hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare ta NIDCOM ta bayyana cewar mutuwar Abubakar Lawal, ɗan wasan na ƙwallon kafa ɗan asalin Najeriya a ƙasar Uganda, babban abin baƙin ciki ne, inda ta bayyana cewar amma batun na cike da shakku da ayar tambaya. A cikin saƙon da ta wallafa a shafinta na Twitter a yau, Abike Dabiri Erewa, shugabar hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙetare ta NIDCOM, ta bayyana cewar hukumar za ta tabbatar da ganin an yi cikakken bincike akan mutuwar ɗan wasan ƙwallon kafar ɗan asalin Najeriya. Idan har ba a manta ba dai, an bayar da rahoton yadda aka tabbatar da mutuwar Lawal a jiya Litinin bayan da aka zargin ya faɗo daga wata baranda ta hawa uku ta wani kanti na sayar da kayayyaki a can ƙasar ta Uganda. Lawal dai ya koma Uganda ne a shekarar 2022, inda ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Bypass SC daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Kigali ta ƙasar Rwanda, bayan da ya buga wasan gasar League ɗin ajin ƙwararru mai daraja ta ɗaya NPFL tare da Kano Pillars da Wikki Tourists da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United. Hukumar kula da lantarki ta ƙasa ta umarci kamfanin raba hasken wutar lantarki Discos a kan su tallafa wasu a kan su wallafa kuɗaɗe kenan da aka mayar ga abokan hulɗa da suka sayi mitoci a ƙarƙashin tsarin bayar da mita na ƙasa. Umarnin, wanda aka wallafa shi a shafukan sada zumunta a ranar Litinin, an bayar da shi ne bayan taro na masu ruwa da tsaki na samar da wutar lantarki na farko a Najeriya na shekarar 2025. Tsarin na bayar da mita a ƙasar nan wani gangami ne na musamman da aka tanada domin kiyaye mitoci da kuma tabbatar da ganin an gayyato masu zuba hannun jari a bangarori guda uku wanda abokan ciniki suka amfana da tsarin, don tabbatar da ganin an samar da cikakken tsari na bayar da wutar lantarki a ƙasar nan. Rundunar 'yan sanda a jihar Edo ta tabbatar da kisan waɗansu manoma guda biyu a garin Efefe da ke karamar hukumar Etsako ta Gabas, inda ake zargin cewa waɗansu makiyaya ne suka aikata ɗanyen aikin. Rahotanni sun tabbatar da cewar da an kai musu harin ne akan hanyar su ta zuwa gona da safiyar jiya Litinin. Mai magana da yawar rundunar 'yan sanda a jihar ta Edo, Moses Yamu, ya bayyana cewa basaraken yankin na Opep shine ya kai rahoton faruwar al'amarin. Kisan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan da aka kashe mutane sama da guda 15 a Obiya ta kudu da kuma ta yamma. Tashashen hankula dai a yankunan karkara ya haifar da damuwa, musamman ma a matsugunai da ke ake gudanar da ayyukan noma a jihar ta Edo.
An rufe jami'ar tarayya da ke Dutsen Ma a jihar Katsina biyo bayan wata zanga-zanga da ɗalibai suka gudanar a kan kashe wani ɗalibi da aka yi ake zargin cewar an aikata. Rahotanni sun bayyana cewa jami'ar rundunar tsaro ta haɗin gwiwa ta harbi waɗansu ɗalibai guda biyu a bisa kuskure, inda suka yi amanna cewar 'yan bindiga ne. Ɗaya daga cikinsu ya mutu a sakamakon harbin bindigar. Daga bisani dai ɗaliban makarantar ta fudu masu fasata tare da fantsama wato kan tituna, inda suka rufe titin Katsina ranar Litinin, inda suka cinna wa tayoyi wuta. Daga bisani dai majalisar dattawa da wato majalisar dattawan jami'ar kenan ta ayyana hutun tsakiyar zangon karatu na mako guda daga jiya kenan 24 ga watan Fabrairu na shekarar 2025 da muke ciki. Tsofaffin shugabannin ƙasashen wato Habasha da Kenya da Najeriya za su sa ido a kan shirin samar da zaman lafiya na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda yaki ya kamari a gabashin ƙasar. A cikin 'yan makonni da suka gabata dai ƙungiyar raya ƙasashen gabashin Afirka da kuma ƙungiyar raya ƙasashen kudancin Afirka suka yi yunkurin samar da zaman lafiya a gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar ta Congo, inda ƙungiyar yan tawayen 123 ke samun goyon bayan ƙasar wanda ta ƙwace yankuna da dama, al'amarin da ya jawo matsala da kuma matsalolin ayyukan jinƙai. Ƙungiyoyin guda biyu sun amince a wani taro na koli da suka gudanar ranar 8 ga watan Fabrairu domin haɗe kansu da kuma samar da wasu tsare-tsare na zaman lafiya daban-daban da za a aiwatar, wanda aka tabbatar da cewar za a tabbatar da ganin ba samu sake barkewar tashe-tashen hankula ba. A cikin wata sanarwa da suka fitar da yammacin ranar Litinin, sun naɗa Kenyatta da kuma Haliyar Med da kuma Olusegun Obasanjo a matsayin masu gudanar da wannan sabon tsari na tabbatar da zaman lafiya. Hukumar shirya jarabawar shiga makarantun gaba da sakandare ta nanata cewar ba za a ƙara wa don yin rijistar jarabawar gama gari ba ta shekarar 2025 ta UTME bayan ranar 8 ga watan Maris din bana. An bayyana hakan ne a wata sanarwa da kakakin hukumar Dr. Fabian Benjamin ya fitar da manema labarai yau a Abuja. A cewar Benjamin din da lokacin rijistar wanda ya fara daga ranar 3 ga watan Fabrairu za a rufe shi a ranar 8 ga watan Maris na shekarar 2025 kamar yadda aka tsara tun da farko. Kakakin majalisar wakilai ta ƙasa Tajudeen Abbas ya bayyana cewar kwalejojin ilimi na tarayyar ƙasar nan da kuma na jihohi da masu zaman kansu da ake da su wato guda 205 ba su isa ba su biya bukatu da ake da shi na ilimi a Najeriya. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ya bayyana cewar karuwar buƙatar ilimi ya sanya aka kafa karin kwalejojin ilimi wanda ya zama wajibi don tabbatar da ci gaban al'umma. A wasu ya bayyana hakan ne a yau ɗin nan a wajen wani taro na jin ra'ayin jama'a a Abuja kan kudurorin doka na kafa kwalejojin ilimi da ma horas da malamai a Najeriya. Ya kuma yi nuni da cewar dai a duba kudurin dokar kafa kwalejin ilimi guda 10 wanda yar manuniya ce ga yunkurin da ake da shi na bunƙasa ilimi a Najeriya. Tun daga ranar 1 ga watan Maris dai Abia Education Marshal aka samar da wato aka sanar da wanda cewa suna da alhaki na tabbatar da ilimi da za a fara farautar wato ɗalibai da ba sa zuwa makaranta a lokutan makaranta. Kwamishinan ilimi a matakin farko da na sakandare a jihar Abia.